Matar Abbas mai haƙuri, akwai ta da ƙoƙari, ba ta da tunziri, ba ta yawan fushi.
Matar Abbas mai haƙuri, akwai ta da ƙoƙari, ba ta da tunziri, ba ta yawan fushi.
Matar Abbas ya sake a damuwa, Matar Abbas duba halin rayuwa, Matar Abbas ba bike ba ɗimuwa, Matar Abbas tana yin murmushi, Matar Abbas wacce ba ta yin fushi, Matar Abbas mecece duniya. Matar Abbas, Matar Abbas ba ta raina dukan uwa, Matar Abbas ba ta jin zancen gawa, Matar Abbas ba ta kyamar yan uwa, Matar Abbas mai halin gaskiya.
Matar Abbas mai haƙuri, akwai ta da ƙoƙari, ba ta da tunziri, ba ta yawan fushi.
Matar Abbas
Ya sake damuwa, duba halin rayuwa, ba ke ba ɗimuwa, tana yin murmushi, ita ba ta yin fushi.
Matar Abbas, Matar Abbas, Matar Abbas, Matar Abbas, Matar Abbas
Mecece duniya? Matar Abbas,
ba ta raina dukan uwa, ba ta jin zancen gawa, ba ta kyamar yan uwa, mai halin gaskiya.
Matar Abbas, Matar Abbas, Matar Abbas
Matar Abbas, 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 Matar Abbas.
Kyan alkawari cikawa ga wani can ma bai cika ba. Kyan alkawari cikawa. Kyan alkawari cikawa ga wani yayi bai cika ba. Kyan alkawari cikawa ga wani amma bai cika ba. Kai, Laminu.
Na ga sani shaji kake.
A cikin mutane ma akwai mutane.
Gaskiya ne, haka ne.
A cikin mutane akwai mutane.
Gaskiya ne.
Ka dai gane ko?
Na gane.
Alhaji Karami.
Eh.
Ka san da ya zo ya ce min ya Rabi, na ce Rabi an sauka lafiya.
Eh.
Ya ce an aihu, na ce an sauka lafiya.
Eh.
Ya ce to ya ɗauki alƙawarin kuɗin rago.
Abu kai.
Ya ce kana da account, na ce ina da account, ina da OPay. Ina da OPay. Saboda ka rina ni. Wallahi ina zaune na zaci zan ga irin 10,000 ko an maka 20,000. Kawai na dirgugugu. Kawai ne haka. Na ce kai, ko ido na ne. Na kaɗa idan. Na ga dai haka ne. Na sake kaɗa idan. Na dai ga haka na ce kai, bari in je POS. Idan in tabbatar. Na je POS. Na ce a turo min na kayan miya.
Wai a cikin kuɗin ne wannan?
Wannan iya na kayan miya ne. Ka san biki ne. Ka san biki ne na bajinta. Rabi ta haihu? A ɗan ƙaramin abu? Ai ba zai yi ba. So nake in ƙure kowa.
Yanzu wannan dai kuɗin ne.
Wannan kaga iya kayan miya kaɗai za a siya.
Kayan miya.
A'a Laminu. Ba na
Kurani na ɗauki kaso na.
Wala duk wasa. Duk wasa kaka masu kuɗi. Duk wasa ne zaka
kai. Wai gama wasa na kai.
A'a Laminu. Fuskar kana kamar daga sai kake.
Da wasa na kama.
Laminu. Yawa Allah kai wannan kaman kuɗin nan.
Ina Kurani ba zan baka ba.
To saboda me?
Tare muke zama da kai ka tafiya ka yawo wajenta. Kuma sannan yanzu ta haihu. Kuma ka ce sai na baka wani abu.
Wallahi ku je raba gado gadidi da kai.
To kai yanzu ba dan Allah kai ba za ka bari Allah biya ka ba?
Ai komai da mazaunin sasa kuturwa ƙwaya safu ne.
Eh, haka ne.
Ya zan ka ce ma wani mun Na jin.
Laminu. Ka san kai nawa ne. Kai wa Allah, kai wa Annabi, ka kalli Rabi. Eh Rabi. Eh Rabi. Eh Rabi.
An taimake ka.
Laminu. Laminu. Uku ka miƙo min, Laminu.
Wani ya ishe ka ka sai kamiya.
A wallahi bai isa ba. Ai bajinta nake so na yi.
Wallahi tala ba zan buƙara baka ba.
Rabi fa. Rabi ta haihu a ce kamiyan 3000.
Na ruwa na da Rabi.
A sai arena ne.
Na ruwa na da Rabi.
Haka ne. Haka ne. Wallahi Laminu, ba dan ba dan ba. Allah, direban da ya kawo ka ƙasar Najeriya ma daga Nijar, Allah ya tsine masa. Allah matsiyaci. Ko kace sai ka tona min asiri, to Allah ya fi ka. Dole kuma POS. Yanzu kamar ni a gidana a ce misali a ce kayan miyan 3000, a ba zai yi ba. Wallahi na kuma POS. Allah na kuma POS. Wane mutum? Kayan miyan 3000? Ni suna nake so na yi bajinta a wannan sunan bajinta. Rago ma yana zama irin mai kawon nan haka yana a danna masa wuka. Abu Alhaji. Laminu, ka zalunce ni. Laminu, Allah ya isa.
Wato kuna bani mamaki. Kun ɗauki wannan sabgar wasa, ba fa wasa bane. Ya ce ku mai da hankali lallai. You should have to double your effort. Kun gane? Don me achieving our goal.
Ranka ya daɗe. Wallahi muna iya ƙoƙarin matuƙa.
Ƙoƙarin yi ba ka da wani ƙoƙari. In ba ka je ruwan banjo, kai ne gidan gada, kai ne gurin 'yan garaya, ana goge ka je ka ni kana bani mamaki ba wata ƙoƙari da kake wannan ba. Ku gane, ina facing challenges fa da yawa akan wannan case.
Insha Allah sa, wallahi za mu baka mamaki wannan karan sa, a ba mu kwana 2, Allah yadda za mu dage, za mu cije, ranka ya daɗe, wallahi za mu yi aikin sai mu fidda kai kunya.
Ranka ya daɗe, ka yi haƙuri.
To ina muku fatan alheri, amma da Allah na son ku fitar da mu kunya game da wannan abu. In ban yi in aka samu matsala za mu ci kunya ne. Understand?
Yes sir.
Ke kongo.
Thank you sir.
Amma Hajiya, kina ganin hukuncin da Alhaji yanke bai yi tsauri ba kuwa?
Hukunci kuma? Wani irin hukunci?
Akan maganar auren Anti Habiba da Aram.
To meye a ciki? Allah ya sanya alheri. Ai ba wani abu bane.
Amma dai Hajiya, kin san Anti ba taɓa zama da Aram ma ba. Kuma aure ana yin sa ne don soyayya da zaman lafiya. Amma Anti, kin san Anti Habiba ba ta san Aram ma, bai wuce ta shiga gida ta fito ba haka za ta ɗauki auren nan.
To me nawa a ciki? Ni fa fatan alkhairi ne kawai tsakanina da ku gabaki ɗayan ku da addu'a kuma kullum yi nake. Saboda haka abinda mahaifinku ya zartar da shi hukunci ban isa in ce ba za a yi shi ba. Kuma saboda haka abinda nake so in sanar da kai, ka kyautata abin zato. Ba lallai abin da kake nufin ya faru ba.
To, haka ne. Allah Ubangiji ya sanya alheri.
Abinda zaka ce kenan. Babana, ko kana tunanin wata matsala ne?
A'a Hajiya, kawai dai ina tunanin halin da Salma za ta shiga ne idan Anti Habiba ta baro gidanta.
In dai wannan ne kai ya dame ka, in Allah ya yarda kafin ma hakan ya kasance insha Allahu Abbas ba zai bayyana.
Amma wai Hajiya, ba ku yi wata magana da Daɗi ba?
Wace irin magana?
Na ga ai kamar baki san Daɗi ya ce Anti Habiba ta dawo gida ba.
Ban sani ba, bai kuma sanar da ni hakan ba.
Shine abin da nake ta mamaki da na ga baki sani ba gaskiya.
To, babu mamaki zai iya kasancewa mantawa yayi. Amma ba wani abu, zan tuntuɓe shi da magana na ji.
To, Allah ya samu dace. Allah ya shige mu.
Matar Abbas.
Ki ci abincin nan.
Ki yi haƙuri, ba zan iya cin abincin nan ba.
Kin gane miki kama da wacce za ta yi haƙuri? Aikin banza, kina ɓata wa kanki lokaci a banza don dole sai kin ci abincin nan.
Gaskiya ba zan iya ci ba, saboda ban san ko menene a cikin shi ba.
Oh, ba za ki ci ba kenan.
Ko za ki kashe ni ba zan iya cin abincin nan ba.
Salma.
Na'am yaya.
Sannan ku ya gida?
Wallahi lafiya ƙalau.
A ina Anta Habiba ne tun da na zo ban ganta ba.
Wallahi tana kicin fa tun ɗazu har yanzu bata fito ba.
Kicin kuma? Anta Habiba a kicin?
To ai ka san halinta ita duk abinta duk iya shegenta ita tana son girki.
Manya a kicin kice mu gyara zama yau za mu ci delicious kenan.
Lallai ka ce ka yi misin ɗin girkin ta dai kawai.
To, akwai misin ɗin ma dai, amma dai gaskiya yanzu din Alhaji ne ya aiko ni.
To, ya Adam lafiya ka zo haka gidan nan da safiya?
To, lafiya kenan, zuwa ne in tafi da Anta Habiba.
Ka tafi da Anta Habiba. Lafiya me yake faruwa?
Ba abin da ya faru, magana aurenta ne ya tashi.
Ni ban san me yasa Alhaji yake son lallai sai ya aurar da Anta Habiba ba a gurin wanda ba ta so.
Wallahi dai ni kaina abin da nake ta gaya wa Hajiya kenan ta Alhaji bayani, amma Alhaji ya ki fuskanta saboda kin san halin Anta Habiba wanda take so ma in ta zauna da shi ya ta kare bare wanda ba ta so.
To, Allah ya sa haka shi ya fi alkhairi.
Namu dai sai dai mu fatan alkhairi kawai Allah ya ba su zaman lafiya, amma dai abin akwai wuya gaskiya.
Gaskiya dai Anta Habiba to Allah ya sa ta zauna.
Amin. Amma dai da kamar wuya fa.
Zancen yaushe an ce da kuturu Allah wajen ranka.
Mu dai, na ji an ce duk gidan nan kai ka share shi.
Wallahi ina duk gaba ɗaya gidan nan ne mofin na shashshare na goggoge ko ina.
Allah sarki.
Wallahi. Yanzu ma abin da ya sa na shigo na ji akwai aikin da zan miki ko kuma zan miki wanki.
A'a.
In sun bushe sai in miki guga.
To. Gaskiya Mudi baka ganin abin nan da kake da ka zama lusari ka zama kaman wani wawa a cikin gidan nan ka mai da kanka kaman wawa baka ganin za su rena ka? To amma kai ko ka san abin da Badariya ma ta ce?
Me ta ce ina?
Ai Badariya ce ta wallahi ko an sake ta ita wallahi ba inda za ta je zama za ta yi wa Salma aiki a gidan nan ba inda za ta je. A'a. To dariyar me kake yi?
Ai dariyar da take bani na yarinyar ce akwai basira.
A me din?
Basira ita ce in na sake ta tana da gurin zama shine ai basirar ta.
Ai su ci gaba da zama ka gani. Sai mun yi maganin su.
To wannan ya tabbatar abin da kike faɗa ya tabbata.
Da can dama ita take zuga ta ba?
Yawwa. Ai daga wannan zancen kowa sai ita ke hure mata kunne shi yasa take iya faɗar wannan kalaman.
Sai ka gani kai ma. Wai dariyar me kake yi?
Ai dariyar da nake kada dai Allah ya ka ranar da za a gayyace ki inda aka gayyace ni ba na fatan wannan abu.
Allah da ba inda za ni.
Ba ma mai gayyata ki
A to. Kai dai da suka gayyace ka ya tsaya akan ka ta.
Waye ya saka ki ki zuba abu a cikin abinci? Ba da ke nake ba?
Inna ce.
Inna ce? Aikin banza. Menene to? Me ta sa kike zuba a ciki?
Ni ma ban san ko na menene ba kawai dai ta ce in saka.
Baki san ko menene ba tsabar wauta da rashin hankali ki je ki zuba mana? Idan na mutuwa ne kuma fa mutumin mutu a banza kenan ko?
Ki haƙuri.
Zan baki zaɓi na biyu. Na farko shine ki ɗauki abincin nan ki je ki zuba a kwanan da inna take cin abinci. In ya so ita ta je ta ci abinci.
Gaskiya ba zan iya zuba ina abincin nan ba.
To tunda ba za ki iya ba, tunda har ba za ki iya mata haka ba, wallahi yanzu nan zan kira motar 'yan sanda 2 zuwa 3 su zo su tafi min da ke. Za ki bayani a can.
Wa alaikum.
Wa alaikum salam. A'a Zainab.
Inna, a'a. Ga abinci na kawo miki.
To, a nan kika samo abinci kuma?
Girka maki ne inna a kicin ɗin su Salma.
To na ga ta hana ki shiga kicin ɗinta ya aka kika samu har kika dafa abinci?
To inna zan bi umarninta ne in bar kina zama da yunwa?
Ma haka ne.
Ni fa akan ki cikin gidan nan zan iya taka kowa wallahi inna.
Haka ne gaskiya ne. Allah ya miki albarka.
Amin inna.
Kai. Allah dai fito da Abbas lafiya.
Amin inna.
Wannan ina ma ke ce surukan nan tawa. Amma ba komai in Allah ya fito da shi sai kun yi aure da Abbas.
Allah ya amince inna.
Amin amin. Oh oh. Ikon Allah. Na ce abin nan ɗin da na baki maganin mallakan nan. Ina fatan dai kin sa musu ko?
Ban kai ga saka ba inna amma dai nan kurkusa zan saka insha Allah. Ai inna nan gaba kaɗan Salma ba za ta ƙara ƙoƙarin ɗaga miki murya ita da 'yan uwanta ba.
Da muke albarka.
Amin ya Allah.
Ya nake jin test ɗin abincin kaman
Haba anti, yanzu da ta mutu fa.
Kwananta ne ya ƙare.
Anti, kamata ya a ce da kika ga Zainab ta zuba maganin nan sai ki ɗauki abincin nan ki je ki zubar. Babu wanda zai san me yake faruwa.
Kin ga Salma, ni fa suna na Habiba ba Salma ba. Inda ke ce abin da zaki yi kenan, haka zalika ni ma tunda ni ce abin da zan yi kenan.
Yanzu da kin ɗauki ranka.
Ke da Allah rufe min baki, shashashar banza shashashar wofi. Wato ni kika rena, ni ce karamar danga mai daɗin tsallaka ta katanga ko?
Ba haka ba ne anti.
To me kike nufi? Shi kenan da Allah bai rufa min asiri ba, ko in ce da Allah bai rufa mana asiri ba, da yanzu mu ne cikin wahala sai dai a bige da ba mu madara muna kama kama ko? To Allah ya riga ya suturta mu ya rufa mana asiri. Shi kenan ke baki damu da lafiyarki ba sai na wata ko?
Maman Abbas ce fa.
To ni a gurina wata ce. Kuma mutuncinta ya sake zubewa da har na ga wannan abin da idanuna.
Gaskiya anti gwara kawai ki tafi.
What?
Kin zo gidan nan ne fa saboda hankali na ya kwanta. Amma wayannan abubuwan da kike yi ƙara ɗaga min hankali kike. In kika ci gaba da zama a gidan nan zaki iya kisa.
Ai wata hikima ne, na je gidan, da na je gidan sai na samu mai gadin gidan. Sai na ɗauko lamba ta WhatsApp sai na bashi.
Da kyau.
Sai na ce bai matar gidan ta tura min kayan da ya fita da su ta WhatsApp. Domin me? Ai shi ma wani ƙarin hasken aiki. Number 6. Ka gane ko? Waya akwai wani sabon information?
Akwai labari. Jiya na ji cewar a nan bayan layi akwai wani gida da aka kama haya. So mutanen unguwar sun la'akari da shige da fice na waɗanda suka kama gidan, amma ba su yarda da shige da ficensu ba. Ya kamata a bincika.
Wow! Good information. Irin wannan information ɗin shi ma yana enlighten na aiki. Ka gane? Duk wasu dabaru ne na samo aiki. Ka gane? To ga oga mana.
Ah, kai ya kamata ka kira oga. Ai daga bakin kai kamata ya ji wannan zancen.
Mato, kai ka san yanayin watan nan.
Banda abinka, ɗauki wayar dai ka kira shi. Ko wata ya yi ƙasa ne.
Tuni ba gararam.
Ko wata ya yi nisa ko?
Yau mana.
Maybe ba 'yan canji.
Hello sir. Lafiya lau sir. Yawa, sa wani sabon information ne yanzu muna tare da Matu. Sai yake gaya mu a nan bayan layi akwai wani gida da wasu mutane suka kama. To ba a yadda da mutanen ba, mutanen unguwar suna suspect ɗinsu saboda movement ɗin da yake yiwa a wurin sa. Shine yana gayan sai na ga to bari a gaya ma domin a ba mu enforcement ranka ya daɗe. Eh, sa ko kawai dai mu su taho sa da rifle sa saboda okay sa.
Good. Aikinka yana kyau.
Ga su nan.
Thank you.
Mudi, girmanka ya zama na banza? Iya? Ka zama lusari? Kana gani a zo a ci min mutunci ba za ka ɗauki mataki ba? Sai ka bari su yi min rashin mutunci yadda suke so? Kana kallo saboda ka zama shashasha lusarin banza?
Ki haƙuri.
Kada na yi mishi ruwan ƙyaye haƙurin. An ƙyaye haƙurin.
Inna ni ina ganin mutanen nan ya kamata mu fita harkar su. Saboda faɗa da aljani ba daɗi, ni wannan harkokin zuwa gurin 'yan sandan ne ba na so. Ba na so.
Ikon Allah. Dama aikin ka kenan idan aka ce 'yan sanda sun shigo, shi kenan magana ka ta ƙare. Sha sha sha. Allah ya dawo min da abin su lafiya. Dan albarka.
Inna ni fa.
Gashi kuwa?
Abin da ya kamata ka yi ba ka yi ba?
Ba haka ba ne inna, na faɗa miki ni ba na son wannan abubuwan da muke yi.
A nan kake bubbuɗawa? A gabana ko? Amma ka kasa yi a gabansu. Da yi shiru, kana wani kokoko sai ka ce kuturu.
Sajan, shiga ka duba mana ka gani me ya a ciki.
Sa, gaba ɗaya cikin gurin nan babu komai sai rigar nan.
Ta wannan rigar ita aka turo mu ta wasa wadda ita da ita ranar.
A to kun ji karar mota ko su ne suka haura? Aya in boss, in boss.
Shi na zo na ɗauka.
Matar Abbas. Matar Abbas mai haƙuri, akwai ta da ƙoƙari, ba ta da tunziri, ba ta yawan fushi.
Matar Abbas mai haƙuri, akwai ta da ƙoƙari, ba ta da tunziri, ba ta yawan fushi.
Matar Abbas ya sake a damuwa, Matar Abbas duba halin rayuwa, Matar Abbas ba bike ba ɗimuwa, Matar Abbas tana yin murmushi, Matar Abbas wacce ba ta yin fushi, Matar Abbas mecece duniya. Matar Abbas, Matar Abbas ba ta raina dukan uwa, Matar Abbas ba ta jin zancen gawa, Matar Abbas ba ta kyamar yan uwa, Matar Abbas mai halin gaskiya.
Matar Abbas mai haƙuri, akwai ta da ƙoƙari, ba ta da tunziri, ba ta yawan fushi.
Matar Abbas
ya sake damuwa, duba halin rayuwa, ba ke ba ɗimuwa, tana yin murmushi, ita ba ta yin fushi.
Matar Abbas Matar Abbas Matar Abbas Matar Abbas Matar Abbas
mecece duniya. Matar Abbas
ba ta raina dukan uwa, ba ta jin zancen gawa, ba ta kyamar yan uwa, mai halin gaskiya.
Matar Abbas Matar Abbas Matar Abbas
Matar Abbas, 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 Matar Abbas,